Duk yawan 'yan hadisi, in tabbatar maka masu ƙarya suna in sun kai 1000 suka taru, wallahi da kasan in shanya fi wata haka nake gani duk abin da za su zo su faɗi, saboda kar nake kallon su, abin da suke faɗi idon su ya ruhe a daidai lokacin. Za su iya ma Qur'ani ta'annuti masu ce Qur'ani ba kaza ba kaza ba kaza, alhali abin da suke magana kan shi kuma kwata kwata bai ma da alaka da addini, wani abin al'ada ne kawai.
Wallahi gaskiya ne.
Da aka ce ka yi tsafta, yanzu yanke farce bai daga cikin tsafta?
Yana daga ciki. Yana daga ciki.
Sannan bari ma wani misali da zaka iya ganewa. Shi yanzu sai aka kawo maka abinci zaka ci, kana da riga haka irin ta, kaga ga hannuna aiko, ga hannun riga ta yadda yake. Yanzu Allah in zan ci tuwo zan kama hannun riga ta in nade haka ko ba zan nade ba?
Za ka naɗe.
To wannan nade hannun riga akwai shi a hadisi? To haka kaciya take.
Gaskiya ne.
Ka gane.
Haka yake.
Wani aiki na zaka sai ka nade ko?
Haka ne.
Ya kamata ka gane matsayin kaciya da Allah. Da zaka ci abinci dai yanzu ka zo zaka nade hannun riga, don Allah kana da hadisi na nade hannun rigar nan? To ita ma harkar mu'amala aure haka take mala.
Gaskiya ne.
Eh, hannun riga ne aka nade saboda akwai aikin da za a yi.
Akwai aikin da za a yi.
Ka ji dalilin da abin yake. Saboda haka Allah yana da kyau mu gangara wurin masu tambaya.